Wasu bayanan sirri da muke samu daga tushe. Da alama fa Kwankwaso na riskar kaka ta asarar 'ya'ya na siyasa. Kusan dai mutane 10 ne manya trustee na jikin shi da su ma suka nuna sha'awarsa a ɓoye na ƙaura daga shemar tashi. Bara koda da inkiya na faɗo su. Da kwai wani babban yaron nasa ya taɓa 2IC ɗin gwamna a garinka. Babban ɗan takardar da Kwankwaso ke takama da shi a fagen ilimi da suke da amana. Yanzu haka shi ma ya gama tattara karansa ya bar shi. Kullum kuma za ka gano shi a manyan taron gwamna ko shi Kwankwason aka tashi. Bayan shi sai wani babban abokin Kwankwaso wanda yake jagorancin ɗariƙar tashi a yankin wata ƙaramar hukumar birni mai sunan ƙauye a jikinta. Sunansa ya kama da kalmar da uba yake gayawa ɗansa. To wannan jagora Aminin Kwankwaso shi da 'yan majalisun yankin shi su ma sun je sun sa hannu kan ƙaura daga shemar Kwankwaso don komawa APC mai mulki. Da kwai wasu 'yan majalisar jiha su shidda da su ma sun ce sun bar tsarin Kwankwaso nan ba da jimawa ba, kuma za su sanar da hakan a muraran. Ɗaya daga cikinsu tuni ma ya bayyana kayi. Sai wasu tsaffin 'yan majalisar tarayya su uku waɗanda su ma na shema Kwankwaso, amma sun ce sun gaji za su kama gabansu. Wani ma babban jigon da ake ga idan ya bar Kwankwaso lalle shi ma an yi hasara shine wani attajirin ɗan majalisar tarayya da yake da kuɗi da mutanen kare can yankin da babban ɗan adawa da Kwankwason ya fito a cikinsa. Wanda wannan jakar tashi da al'ummar da yake da su an ce sun taimakawa 'yan NPP a waccan kakar a wancan yanki. Shi dama an jima ana raɗe raɗin zai bar Kwankwaso, amma sai a Musa daga nesa. Yanzu dai shi ma ya sa hannu cewa ya yanke zai barsa. Wannan kuma banda wasu 'yan majalisar tarayyar NNPP su uku da suka nema a basu kamar mako guda su yanke hukunci. Duka waɗannan kuma a ɓoye suke ta shirin sai sun gama komai sai su fito su sanar cewa sun bar shi. To wai, me ya jamo wannan yayi ne na manyan yara na siyasa masu mukami ke zabarin ƙyale jagoransu su kama gabansu?